Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 47 na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Saraki yake tambayar ta, "Subhanallah, me ya same ki Sakina?" Ya tambaya yana faɗan cikakken sunanta, abin da bai taɓa yi ba kenan. Lafkewa ta jikinsa cikin fashewa da sabon kuka, hakan ya kuma tasar hankalin shi, ya shiga jijjiga ta yana lallashinta domin ta faɗa masa me yake damunta kafin ta fara tsara masa kalamai. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Kisna ta ce, "Bayan fitar ka na fito ina ƙoƙarin wanke banɗaki don in shiga, shine maman Jiniyo ta ƙaraso da ruwan wanka a hannunta wai za ta shiga. Ni kuma na ce ai na riga ta kuma ni fitsari nake ji, ta bari na gama sai ta shiga. Shi ne fa ta ƙi, ni kuma na ƙi barin ta ta wuce, ta yi ta zagi na, na ƙi kula ta don malama ta ce ba kyau sa'insa. Shi ne fa ta zagan min abuna da Nana ta Nana ta, ni kuma raina ya ɓaci na rama, shi ne suka min taron dangi ita da ƙanwarta. Yarinyar nan ta jiya fa ta mare ni zan rama, yayarta ta riƙe ni ina son ƙwacewa, shi ne ta ja min ƙafa na faɗa ƙofar banɗakin da nake tsaye don na ƙi barin wajen don kar ta shiga toilet ɗin, duk da ina son zubo ruwan da zan yi amfani da shi a buta a lokacin." Janta ya sake yi jikinsa ya ƙanƙame yana lallashinta har ta yi shiru kafin ya ɗan ja baya ya sa hannu ya ɗago haɓarta ya ce, "Shi kenan my Kisna, is okay, kukan ya isa haka kin ji." Gyaɗa masa kai tai tana turo baki. Ya ce, "Zan samu mijinta anjima, dole ya yi wa matarsa warning, idan ba haka ba zan ɗau mataki, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba kin ji." Sake gyaɗa masa kai ta yi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma numfashi ya saki don jin ta hakan ya sa shi shiga wani hali. Sun jima haka har sai da ta janye don kanta. "Mu je ka yi wanka, na san ka gaji ko?" Hararar wasa ya yi mata. Ya ce, "Sai yanzu kika tuna da ya kamata na yi wanka bayan kin gama taɓaraki? Abin haushin ma ba ki rama marin ba sai kika zauna kuka, raguwa kawai." "Ni ba raguwa ba ce wallahi, su kansu sun san haka don su biyun ma ba su iya da ni ba. Don dai na faɗi kan ƙafata ne tana min zafi lokacin, kuma kukan da na yi ai don ban rama ba ne, ba wai zafin marin ba ne." Ta gyara kalamanta da sauri jin za ta tonawa kanta asiri. Ya ce, "Ya yi mai ƙarfin hali, bari in dubo in toilet ɗin a wanke yake." Kamar ta ce masa bari ta je da kanta, sai kuma ta ƙyale shi ya je tunda ƙafarta ma zafi take mata, kar ya gano ƙarya take. Dawowa ya juye ruwan zafin cikin flask ya fita ya sirka tare da kaiwa toilet. Kwandon wanka ya koma ya ɗauka tare da komawa ya shiga wanka. Yana fitowa aka kira sallar isha'i ya fita, inda a can suka haɗu da Isa mijin maman Jiniyo. Sai da suka fito daga masallaci suka yi hanyar gida kafin yake sanar da shi abin da Kisna ta faɗa masa tare da faɗin: "Na sanar da kai ne don ka jawa matarka kunne ka gargaɗe ta, don ba na da iyalina da komai. Iyalina ba mai fitina ba ce, na san ta, na san abin da za ta iya yi. Wannan ma na haƙura ne don ba a taɓa ba sai yanzu. Ka yi haƙuri, amma wallahi in makamancin haka ya sake faruwa zan ɗau abin da zafi, kuma kai ma ba za ka ji daɗi ba domin da hukuma zan haɗa a yi mana hukunci daidai abin da ta aikata." Buɗar baki ya ce, "Ka yi haƙuri Ahmad, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba don zan wata karanci. Na maka alƙawari, na kuma gode da mutunta ni da kai." Ya ce, "Ni ma na gode ka saurare ni ko na gode da ka saurare ni kuma ka fahimce ni." Da haka suka ƙarasa cikin gidan, kowa ya hanyar ɗakinsa.
Zaune same ta tana downloading ɗin yadda ake tuwon shinkafa don shi take son yi. Gefenta ya zauna tare da kwantar da kansa a kafaɗarta yana kallon me take yi. Bidiyon na gama sauka ta buɗe suka shiga kalla. Yana ƙarewa za ta sake maimaitawa shi kwam ya karɓe wayar. Me yasa baki tambaye ni na faɗa miki yadda ake yi ba? Na fa iya sosai. Kyalkyalewa ta da dariya jin abin da ya ce, wai ya iya girki. Ya ce Allah da gaske nake na iya sosai. Ta ce to shi kenan goben sai in yi mana miya idan ka dawo sai kai tuwon ko? Ta faɗa cikin yanayin tsokana. Hararar ta idan ya fahimci tsokanarsa take. Ya ce to shi kenan sai na baki mamaki. Ƙullawa suka yi tana ta dariya tana kaito yadda zai yi tuwo shi kuma a ransa yana faɗa wa kansa sai ya bata kunya. A can ɗakin Maman Jiniyo kuwa ba ƙaramin tayar mata da hankali Isa ya yi ba don har ikirarin zai iya sakin ta yayi a kan zubar masa da mutunci da take son yi. Ba ƙaramin mamaki ne ya kama su ba ita da Sa'ada. Lokacin da ya faɗa abin da suka yi wa Kisina sun san ba haka ba ne sharri ta musu amma ba bakin kare kai don ba za su so maganar ta yi zurfi da za a gano ainihin dalilin faɗan ba don ƙaramin aikin Isa ya ce su tafi gidansu sai ya neme ta. Tas ya sille su kafin ya ba wa Sa'ada umarnin komawa hostel washe gari don dama ba ƙaramin takura yake yi da zuwan nata ba tunda ɗakin da ya falle ɗaya ne. Washe gari kuwa shi ya yi tuwon kamar yadda ya ce kuma sosai tuwon ya yi kyau. Ta daɗe tana mamaki har dai ta kasa shiru ta tambaye shi ya aka ya iya girki haka. Murmushi kawai ya yi mata ya ƙi ba ta amsa don ya ce zai amsa ta dole sai ya sanar da ita labarin shi abin da shi kuma bai shirya ba kenan. Tun daga wannan lokacin Maman Jiniyo ba ta sake takalar Kisina ba don wani shakkar da take ganin yadda ta yi wa Sa'ada duka ga kuma warning ɗin mijinta. Tsakaninsu sallama ne kawai don yanzu ba zaman tsakar gidan suke yi ba. Tunda abin ya faru Maman Habu ta fara janye jikinta daga Maman Jiniyo don tana tsoron su kasa samun Saraki su dawo kan mijinta don daidai gwargwado da rufin asirinta tunda kasuwa yake zuwa. Sa'ada kuwa tun washe gari ta tarkata ina ta ina ta ta koma makaranta kamar yadda Isa ya umarce ta. Cikin ikon Allah aka fara azumi lafiya ba ta sha wahala sosai ba tunda tana yin na Alhamis da Litinin. Ciniki kuwa wajen Saraki sai abin da ya gaba don yanzu ya siyo firji har guda biyu. Ɗaya suka sa a ɗakin su ɗaya kuma ya kai shago ya zuba kayan ƙanƙara da na sanyi ya fara saidawa. Tunda azumi ya shigo aka koma tashin su daga makaranta ƙarfe 4 yadda suke samun damar haɗa kayan shan ruwa. A hankali a hankali yanzu ta iya wasu daga cikin girke-girke na gargajiya don tana dubawa a yanar gizo kuma tana gwadawa. Haka yanzu ta rage sa ƙananan kaya saboda gudun ɗaukar haƙƙi kamar yadda malama ta sanar da su. Sai dai za ta yi kwalliyarta daidai misali ta saka 'yan dogayen riguna da suka zamar mata kayan sawa tunda azumi ya kama. Yau kam a gajiye ta shiga jin wahalar azumi na yau. Suka kai na 13 kenan. Tsananin rana mai zafi da ake ƙallawa ya ƙara mata jin azumin gashi ko sahur ba ta yi ba don sun makara ko ƙiyamar laili ɗin ma da suka saba yi ba ta yi ba saboda nauyin baccin da suka yi. Nan tsakiyar ɗakin ta zube tana mai da numfashi tsayin mintuna kafin ta iya miƙewa ta shiga rage kayan jikinta. Wanka ta ta shiga da ruwa masu zafi don ta samu ta ji ƙwarin jikinta. Tana idarwa ta ci gaba da lazumi don ba ta shan ruwa sai ya dawo ɗan mintuna kaɗan bayan sallar magariba yake shigowa gida. Yana shigowa kuwa ta tare shi ta masa sannu da zuwa ta karɓi ledar hannunsa shi kuma ya cire rigar jikinsa.
Dogon wando da t-shirt ya bari ya samu wajen gefen katifar su ya zauna. Ganin yadda yake a gajiye ya sa ta kwaso abincin ta kawo gaban shi sannan ta zauna ita ma. "Ƙara wa fankar nan gudu please." Sai da ta yi dariya kafin ta ba shi amsa da iya ƙarfinta kenan yaya, yau garin ne ana zafi shi yasa ka ji ba ta ishe ka ba. Cikin bismillah suka fara shan kayan marmarin da ta gyara musu don fara warware hanji. Abincin take ƙoƙarin zuba musu ya dakatar da ita tare da jawo ledar da ya shigo da ita ya shiga buɗewa. Gasasshen kifi ne da tun a ido za ka san lallai ya kai kuma ba ƙaramin daɗi zai yi a baki ba, ga kuma gashin kaza a gefensa shi ma. Hannu ya sa ya shiga ɓare kifin yana cire ƙayoyinsa har ya gama tara su a gefe. Sannan ya gutsura ya nufi bakinta da shi yana ɗage mata gira. Tattausan murmushi ta sakar masa tare da buɗe bakin ya saka mata. Lumshe idonta ta yi tana jin yadda daɗin kifin yake ratsa ta ta ko'ina. Sosai ransa ya yi fari ganin abin da ta yi alamun ya yi nasarar faranta mata. Ko da ta buɗe ido da nasa ta ci karo yana kallon ta tare da ɗaga mata gira alamar yaya ta ji kifin. Babban ɗan yatsanta ta sa ta yi masa jinjina tare da sake lumshe ido alamun dai komai ya yi 100%. Haka ya ci gaba da ciyar da ita kifin shi bai ci ba. Ganin haka ya sa ita ma ta ɗauka ta kai masa bakinsa tare da kyakkyawan fararen idanuwanta. Wanda ta sa shi manta ko waye ɗan Farida ta mai da idanuwa. Sai da suka shinye kifin ya fara ƙoƙarin yago kazar, ita ma ta yi saurin riƙe hannunsa tana girgiza masa kai. "Na ƙoshi yaya, mu ajiye ta zuwa anjima in mun gama tarawihi lokacin cikinmu ya yi ƙasa sai mu ci ko?" Ɗaga mata kai ya yi cikin yarda da abin da ta ce sai ta mai da ita takardar ta nannaɗe tare da sa ta a cikin wani flask a gefe don kar zafinta ya gudu. Suna idar da sallar tarawihi da suke yi a tare a ɗaki duk da shi a waje ya saba yin ta. Amma yanzu saboda ita ma ta ji ƙwarin gwiwar yi ya sa yake yi tare da ita a gida. Ɗan kallonsa ta yi ta ce, "Yaya kama wake? A yaya kawo min wake da wuri gobe ƙosai nake son yi sai dai ban san inda zan samu kunu ba." Da sauri ya katse addu'ar da yake yi ya juyo gare ta tare da riƙe hannayenta duka biyu. "Da gaske za ki iya yin ƙosai gobe ko wasa kike?" Murmushi ta sakar masa tana gyaɗa kai alamun tabbatarwa ta kuma amsa mishi. "Da gaske nake yaya, na fahimci kana son shi. Shi yasa na dage da bin tutorials na intanet. Haka kuma jiya da shekaran jiya sai da na tsaya na kalla sosai lokacin da maman Abu take yi kuma insha Allah zan iya. Sai dai ban san ina zan samu kunu ba." Ya ce, "Na ji daɗi sosai Kisina, na gode, ke ma Allah ya faranta miki kamar yadda yake min." Ta ce, "Amin yaya, batun kunun kuma fa?" Dan shiru ya yi kafin ya kalle ta. "Ai akwai garin kunu na leda sai ki yi amfani da shi wajen haɗa kunun tunda gyara ƙullun ne baki iya ba ko?" Kaɗa mai kai ta yi. Ta ce, "Eh shi ne ban iya ba, amma tunda akwai wani zaɓin zan iya damawa gobe sai ka aiko min da garin." Washe gari kuwa ya aiko mata da wake da gari kamar yadda suka shirya. Cikin walwala ta gama surfawa waken yadda ta ga maman Abu na yi kullum, ta gyara shi ta ajiye. Sai da ta shafe kusan awa wajen gyara waken da bai wuce gwangwani huɗu ba don ba iyawa ta yi ba, sai dai ko da ta gama ya fita ya yi fes abin shi. Tana dawowa daga makaranta ta haɗa masa kayan attarugu isasshe da albasa ta kana ta jona blender ɗin ta niƙa shi luƙui. Duk wata hanya da ta gani ana bi a yanar gizo haka take bi, sai da ta ƙara adadin magi da kayan ƙamshi fiye da yadda suka ce don ta soya biyu ta ɗanɗana sai ta ji bai mata taste yadda take so ba, shi yasa ta ƙara magin. Cikin taimakon Allah ta gama soya ƙosan da ya ji ƙwai ya tashi ya yi kyau sosai kamar ba na 'yar koyo ba.
Ta ajiye a gefe kana ta shiga ƙoƙarin dama kunu. A nan ne ma ta samu ɗan tangarɗa don sai da maman Habu ta yi mata gyara don ita da garin za ta zuba a cikin ruwan zafin da ke tafasa a kan wuta. Kwashe komai ta yi ta gyara wajen da ta yi aikin ta, ba za ka taɓa cewa an yi girki a wajen ba da ta gyara shi yadda kullum yake fes-fes saboda gyara. Wanka ta shiga ta yi ta gyara jiki kafin ta zauna jiran kiran sallah. Kamar kullum ana yin kira ta ci dabino. Kana ta ɗauraye bakinta ta gabatar da sallah ta ci gaba da zaman jiran shigowar shi. Kamar kullum yau ma bai daɗe ba ya shigo tare ta tare shi da sannu da zuwa da ruwan wanka, sai da ya wanka ya shirya kana suka zauna shan ruwa. Sosai ya yaba da ƙoƙarinta a kan ƙosai da kunun, don in ba faɗa maka aka yi ba ba za ka taɓa cewa 'yar koyo ce ta ba, ko an faɗa ba kowa zai yarda ba. Suna tsakiya da cin kayayyakinsu ne kira ya shigo wayar Saraki, sai da yare ya gama bai ko kalli wayar ba balle ya ɗauka. Kiran na katsewa wani ya sake shigowa, shi ma kuma har ya gama bai niyyar taɓa wayar ba ma. A taƙaice dai sai da aka yi masa kira kusan bakwai bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ne ya saka wayar a silent saboda yadda ringing ɗin ke katse su. Haka kawai shaiɗan ke kitsa mata wasu irin tunaninnika a ranta kan kiran, kuma duk yadda ta so ta kore abin a ranta ta kasa. Me yasa ya ƙi ɗaga kiran da ake masa, abin da bata taɓa ganin yayi ba? Duk wata waya da za a kira shi baya shakkar ɗagawa a gabanta har ma ta ji batun da suka yi da wanda ya kira. Kai wani lokacin ma har ƙarin bayani yake mata akan mai kiran ko dalilin kiran. Ta yau me yasa bai yi haka ba? Me yake ɓoye mata da baya so ta sani? Waye ya kira shi ma tukunna? Wannan su ne tambayoyin da suka yi ta yawo a ƙwaƙwalwarta har suka gama shan ruwa. Kiran sallar da aka yi ya sa ya fice zuwa masallaci ya bar wayarsa a kan katifa. Dama kuma haka yake yi in dai sallah za shi nan gida yake barin wayar, sai dai in ya shigo ya ɗauka. Yana fita ta shiga ta ɗauki wayar, zuciyarta na kisima mata wani abu. So take ta kauce sai dai tuni zuciyarta ta rinjaye ta, ta kai hannu ta ɗau wayar tare da duba wanda ya kira shi ɗazu. Namba ce mara suna, alamun ba a yi saving ɗinta ba. Wani ƙarin shakku ta kuma ji a kan kiran don baya ajiye namba mara suna haka a wayarsa, sai gashi ta ga wannan kuma da alamu ba baƙuwar namba ba ce tunda ga kiran nan ta gani a call logs jiya da shekaran jiya. Da sauri ta jawo tata wayar ta kwafe lambar sannan ta ajiye ta a gefe ta shiga WhatsApp ɗin shi. Messages ɗin da mai lambar ta turo ba kaɗan ba ne. So kawai ta karanta iya wanda za ta iya kafin ya dawo. Duk nuni ne da son da take masa, hakan shi yasa take kula da shi. Duk yadda ranta ya kai ga ɓaci haka ta danne tare da maida masa wayar ta ajiye bayan ta gama ganin saƙo ne na karɓar tayin soyayya. Ko da ya dawo bata nuna masa komai ba, suka yi normal abin da suka saba a kullum suka kwanta bacci bayan ya mata ƙari a karatunta kamar yadda suka saba. Ko da safe ma bata canja masa ba har ya gama hidimar shi ya fita kafin ta shiga ayyukanta. Sai da ta gama komai ta wanka sannan ta jawo wayar ta kasancewar ranar Juma'a babu makaranta. Lambar ta nemo cikin wayarta ta ƙura mata ido tana shawarar abin da ya kamata ta yi. Kira za ta yi ko kuwa ta yi message ta WhatsApp ne? Da sauri ta ba wa kanta amsa ta yi WhatsApp message zai fi sauƙi don in kira ne ɓacin ranta kan iya rinjayarta. Ta ɓata komai ba tare da ta kai ga gano wace ce wannan 'yar iska ba. Cikin yadda da shawarar ta shiga Google Play ta yi downloading ɗin WhatsApp da ba ta da shi tunda ya ce bai yarda ta buɗe ba, sai ta ma manta da batunsa a ranta. Yana gama installing ta shiga ta yi rijista a take sannan ta nemo namba ta tura mata message da sallama. "Barka da rana sister.
Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama kan kafet tana jiran reply ganin mai lambar na online. Shiru shiru a yi mata reply amma ba a yi ba har ta shafe minti 10 da tura message ɗin. Sake typing ta yi ta tura kusan minti 2 kafin ta ga blue ticks alamun an buɗe message ɗin. Kafin ta ga typing ana shirin turo mata amsa ko da message ɗin ya shigo. Ya fi 'yan mintuna kafin ta tattaro ƙwarin gwiwa ta shiga. Barka da lafiya. Lafiya? Sake maimaita message ɗin ta yi over kafin ta yardar wa kanta tabbas fa mace ce. Shiru ta yi tana sake bitar message ɗin kan cikin shawarar me za ta rubuta mata kafin wata dabara ta faɗo mata. Ta ce ƙawata ce ta bani namba ɗinki, na ga wasu kaya kuma ta ce a wajenki ta siya, shine nake so. Wannan karan kan ba ɗau lokaci ba ta turo mata da reply. Kaya wani iri? Kayan abinci amma ko? Eh su fa, ta ce wai kina ba da su a kan farashi mai sauƙi kuma wai kina ba da jinga. Ina nufin in aka ba da rabin kuɗi sai a cika ragowar rabin zuwa gaba. Haka ta samu kanta da rubutawa cikin son tabbatar da yanayin alaƙarta da mijinta. Tabbas haka ne, sai dai kamar ke ba kuwa ce ba zan iya baki kaya ba kuɗi ba tunda ba sanin ki nai ba, dole sai kin samo wanda zai miki garanto. Tana gama karanta ta ce ok, to shikenan, zan yi hakan insha Allah, amma kafin nan please ki yi min voice note na sunanki da kuma irin kayayyakin abincin da kike sayarwa ɗin na kunnawa mijina ya ji ya tabbatar, saboda ko da na faɗa masa cewa wai wasa ƙawar tawa take min. Ba tare da tunanin komai ba matar ta yi voice message ɗin mai nauyi mintuna 10 ta turo, da ƙyar ta da ranta ta tura mata thanks. Za ta ji ta zuwa anjima. Ta daɗe riƙe da wayar a hannu amma ta rasa ƙarfin gwiwar buɗe voice ɗin ganin tana ɓata lokaci, gashi Juma'a ce sai iya dawowa ya sa ta daure ta buɗe. Takaici da bakin ciki ne ya kama ta jin muryar matar da ta ambaci kanta da Hajiya Farisa. Daga jin muryar irin manyan matan nan ne, don ko da ba ta ganta ba a muryarta kaɗai za ka san ta haura 40. Wai mace babba kamar wannan ta liƙewa mijinta, tsabar rashin sanin darajar kai. Mijin nata da ya yi yawa ba zai wuce 34 zuwa da bakwai ba, amma ita mai wannan shekarun ba ta ji kunyar turo mata da zantukar banza ba wai tana son shi ba. Ita wallahi zatonta ma ba zai wuce 'yan matan nan irin su Sa'ada ba, ashe abin ya wuce yadda take zato. Sai da ta sha kukan ta yadda ta so kafin ta goge fuska cikin tunanin me za ta yi wa wannan matar ta wuce. Ita dai ba saninta ta ba balle ta san inda take. Ko ta san inda take ma bai kamata a ce ta je gare ta ta mata wurin kan mijinta ba, to yanzu ya za ta yi kenan? Cikin wannan halin na tunanin mafita Saraki da ya same ta. Tun kallon farko ya san akwai abin da yake damunta, don ba haka ya saba tare da ita ba, don san ba wani walwala bare annuri a fuskarta. Sai dai duk yadda ya kai ga tambaya kafe masa ta yi akan ba abin da ke damunta, kawai yanayi ne. Dole haka ya haƙura ya shirin masallaci ya wuce. Yana fita ta ɗau wayar ta shiga aiwatar da shawarar ƙarshe da ta yanke a ranta. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam.